Aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.
Wannan masu magana tun bara ma ba su zaɓa ba, daman can ba su zaɓi APC ba. Daban suke kallon APC, daban take kallon su, ƙwarai kuwa. Ai tana da ma'azadanta tun farkon kafata APC. Tana da ma'azadanta.
Gaira Baba.
Amma Tinubu zai maganin su, wallahi Tinubu ne shugaban ƙasa karo na biyu da ikon Allah.
Alhaji Garba, in gaya ma wata magana kan wannan bagire.
Gaya min, Kabiru.
Kada ka taɓa gemun zaki kana tunanin wasa ne, domin wataƙila sai dai a haifo wani wallahi.
To ya ma zan rabe shi da zan taɓa mar gemu? Zancen banza ne wannan, ba ya kai min takara ba wannan, ƙyale ni. Sai na gani zan kauce masa, ba ni ba gemun sa. Wani abu zan yi da gemun? Gemun mai gemun zakin mai ni ina ruwa da shi. To me ya faru ka gayan wannan, Kabiru?
Na baba, na baba, 'yan Najeriya ne suke ta magana.
To ai dole su yi magana.
An riƙe El-Rufa'i ne saboda ana tsoron idan aka fito da shi waje zai hallaka nasarar APC a zaɓen da ke tafe, in ji sakataren ADC na ƙasa.
To idan haka na rufe El-Rufa'i ya zama ibada kenan, an ma samu lada. Ai gwara a daɗa rufe shi. A to wanda zai hana wani arziki a daɗa rufe shi, a ɓoye shi.
Ya sunan mai ɗauke ƙaya daga hanya don kar a taka?
Mumuni, cikakken mumuni ne ke yin wannan.
To kaga ashe Nasiru El-Rufa'i mumuni ne, baya so 'yan Najeriya su ci gaba da taka ƙaya.
To kaya akan kaya 'yan Najeriya suke?
Haka suka ce.
A to ai shine kai da aka ɗauke shi.
Garba Kore ya ce duk wanda ya ce ƙasa ta kace mai a hannun shugaba Tinubu, hakika babu shakka ya zama ɗan asara. Domin dai babu shakka tun da ya zo, fatansa duk wani hazo da ke hana haske ya zo, ya nemi masa ƙwazo domin ganin cewa Najeriya ta samu ci gaba sannan a hankali. Kowa ya koma yana tauna ƙashi da tantakwashi shine tsarinsa.
To yau godiya ce ta musamman ga mai girma Christopher Musa, babban minista a ɓangaren tsaro. Ya fito ya yi wasu kalmomi guda biyu wadda 'yan Najeriya kowa ya gode masa, an masa addu'a. Na farko dai ya tabbatar wa da duniya duk sojan da yake Najeriya an ƙara masa albashi don ya ƙara jan matsa wando, ya ƙara tabbatar a ƙara dage a kan tsaro. Sannan abu na biyu, Kabiru. Mai girma Christopher Musa ya bai wa sojan Najeriya umarni dine idan ga ɗan ta'adda ya buɗe wuta, ba zancen umarni, ba zancen jiran kwamanda. Kowaye, ba zancen jiran kwamanda, da ya ga ɗan ta'adda ya buɗe wuta. To ina ƙaryar da mutane suke yi suke cewa sojoji suna tafiya ba a ba su umarni, in sun je ya ce su dakata su dawo. To yau ai ƙarya ta ƙare ko bata ƙare ba, Kabiru? Ga Christopher Musa.
Alhaji Garba, ana iya gwada ƙarfin giwa da sanda dama?
Ana iya gwada mana. A'a, kaji ka do Allah. To ga Christopher Musa ya fito ya ƙare zance. Ya ba da umarni ga duk sojojin Najeriya. To bismillah.
Idan ka je bakon gari kana neman gidan Malam Wani, za ka tambaya?
Wannan ɗan garin zan tambaya. Ɗan garin zan gani tambaya.
To ba ka tsammanin kamata ta a ce ga minista Christopher Musa can a gaba yana cikin daji yana jan ragama?
To shi a gaya ma daji, Kabiru, lokacin da ya dinga shiga dajin yanzu ma zai shiga ai. Ai mun daɗe muna magana nan da kai akan Christopher Musa. Cewa ya matsa, ya matsa, yana aiki. Tunda aka ɗauke shi aka ce aiki, to yanzu dai ga nan yau ya fito.
Shekaran jiya kake ce mana fa ya sha AC ya tauna kashi, yanzu ciki ya nauyi ba zai iya ba.
A babu inda zan gaya maka wannan, kuma ɗan Najeriya ya gaya Christopher Musa wannan bai kyauta ba, bai mara adalci ba, bai yi adalci ba. Yanzu da ai ka gani gurin kwas. Duk wata ƙarya an ƙare ta, kuma na tabbatar maka za a ga aiki. Ai idan har na farko ka gode masa tukunna da ya tafi samo shugaban ƙasa ya ce a ƙara soja albashi. Da mutane sun ce shugaban ƙasar nan baya ƙaunar tsaro. Shi yana daga cikin mutanen da suke ana cewa ƙara sojoji albashi, ce an ƙara musu, kuma a ba su dama su yi harbi ko da wani lokaci, ce an ba su dama. Ai kaga duk ƙarya ta ƙare yanzu abin da ya rage mana mu ga su.
Alhaji Garban tambaye ka.
Bismillah, Kabiru.
Dan Allah me yasa kaska ta raina kare?
So wannan ban sani ba, amma kuma dai kai aka gane ma kaska ta raina karen. Ai abincinta ne a jikinsa ko in ta makale shi.
Alhaji Garba, abin da ke bada mamaki, duk lokacin da 'yan Najeriya suka yi ra suna kokawa sai ku ɗauke hankali da cewa za ku yi, amma da an daɗe sai a gaba ku yi.
ba nan- To yanzu sojojin a zuba ido a gani, a zuba ido. In sojoji suka ki buɗe wuta ga 'yan ta'adda laifin su ne, ba laifin gwamnati ba ne. Idan kuma aka zo magana albashi ba su ƙari ba, ga ƙari ba, su fito su tona asiri, su ce an musu ƙarya. Ai ba ɓoye-ɓoye a Najeriya.
Alhaji Garba, in gaya ma wata magana kan wannan bagire.
Gaya min, Kabiru.
Kada ka taɓa gemun zaki kana tunanin wasa ne, domin wataƙila sai dai a haifo wani wallahi.
To ya ma zan rabe shi da zan taɓa mar gemu? Zancen banza ne wannan, ba ya kai min takara ba wannan, ƙyale ni. Sai na gani zan kauce masa, ba ni ba gemunsa. Wani abu zan yi da gemun? Gemun mai gemun zakin mai ni ina ruwa da shi. To me ya faru ka gayan wannan, Kabiru?
Na baba, na baba, 'yan Najeriya ne suke ta magana.
To ai dole su yi magana.
An riƙe El-Rufa'i ne saboda ana tsoron idan aka fito da shi waje zai hallaka nasarar APC a zaɓen da ke tafe, in ji sakataren ADC na ƙasa.
To idan haka na rufe El-Rufa'i ya zama ibada kenan, an ma samu lada. Ai gwara a daɗa rufe shi. A to wanda zai hana wani arziki a daɗa rufe shi, a ɓoye shi.
Ya sunan mai ɗauke ƙaya daga hanya don kar a taka?
Mumuni, cikakken mumuni ne yake yin wannan.
To kaga ashe Nasiru El-Rufa'i mumuni ne, baya so 'yan Najeriya su ci gaba da taka kaya.
To kaya akan kaya 'yan Najeriya suke?
Haka suka ce.
A to ai shine kayar aka ɗauke shi.
Ai sun ce tsintsiyar suka take bacin ta gama shara.
Ai duk mutumin da zai haddasa fitina daga nan kan zaɓe, kowaye a kame shi a ɗaure, kowaye. Kowane ne.
A'a, ba fa zancen haɗa fitina ake ba, zancen hana APC nasara ne.
Kaga karka gyara zance. Duk ɗaya ne da wancan zance da wannan zance nawa. Ina ruwanmu da wani zancen banza mu, Allah na tuba. Ka gani? Wato shi fa na gaya maka ko a baya, Allah ne ke ɗaura mutum. To sai mutum ya zama sanadi, ko ba haka bane? Idan za ka kallaci malaman da suke ta magana yanzu da manya-manyan ma'aikata na gwamnati, 'yan siyasa daga Kaduna, masu dogon sharshi, baka ga profesa bane, Kabiru?
Na'am.
Wallahi da profesa ya dinga lissafa matsalolin 'yan Rufa'i da ya jefa ya ciki. Ba wanda ya bani tausayi irin na manyan filayen nan da ya je ya bada miliyan 250 lokaci guda ɗan duniya ka kwaci. Lokaci guda ka wai wannan ba dan ma yana da ƙarfin jini ba, da yanzu ma faɗuwa zai mutu profesan nan. Allah sarki profesa.
Alhaji Garba, ga tambaya mai ɗauri.
Rangana min ita.
Daman gawar zaki ta fi rayuwar kura daraja?
In ji waye? Da zakin da kura mai zami da su mu wani ne ya gaya ma suna da daraja?
Sai dai tambaye ka ne ka bani ansa kafin ka je ga jawabi na gaba.
A ni ban san darajarsa ba, ba su da wata daraja. Me za a yi da su?
Naira miliyan 500 aka ce sanata ya da ɗan mutanen jihar Zamfara. Ya ba su rara domin tallata ayyukan Tinubu, aka tambaya dan Allah ina ya samo kuɗin.
Allah ne ya bashi, kuma a gurin ma Abdulaziz Yari wannan kuɗi ne, Kabiru attajiri fa. Kaga, ai arewa mutum hasada ne yana ƙara gaba. Abdulaziz Yari waken gwari ana shuka ka kana yaɗo da ba yanka yaya kafa ka yaya. Ai kaga. Ko me za ka yi wa Abdulaziz Yari sai ka bashi da arziki duk yadda za ka yi. Ko ma waye. Ai wannan mutane ma da ake magana.
Ni ne ai da ban san ma yana da arziki ba na baba.
To ya za ka sani, ya za ka sani tunda kai ba godiya za ka yi ba, haka kake, haka Allah yi ka baka da to kaga.
Ka san dai babu haɗi kankana da guna a gona guda.
Ka dakata mana, duk wannan zance ma jingine shi tukunna. Tunda dai ai cewa kai wasu mutane sun ci a ina ya samu ko?
Eh.
Ko tambayar da suka kenan, to Allah ne ya bashi, Allah ne ya bashi. Kuma ya bashi ya fi haka.
Alhaji Garba, me yasa ino bishiya take yawan bin rana?
Ranar take rufewa. Dan ta rufe mutane su huta. Ai ita inuwa tasirin ta ta ɓoye rana, ɗan adam ya huta ko dabba ta huta ko?
Alhaji Garba, naira miliyan 500 idan aka ƙara a tsaron jihar Zamfara, baka kallon hakan ya fi neman suna?
Ka san motocin biliyan nawa ya saya? Wannan da ake kira kunkuru da wannan ake kira ɗin nan irin wannan
An ce ne za a kawo, ana ta duba hanya har yanzu ba ga kowane kesa ba.
To kuka ba hasa da ku, yaro dai Allah ne ya raya shi. Ba wanda ya kuma
A'a, su gama hasada su dai na baba, ka dinga gyara zancenka.
To kuma kai da kake aro zancen su kake min tambaya, dinga karɓar tambayan mana.
Ni ba rafali bane, in dai naga an buga ƙwallo ta shiga raga sai na busa na sanar.
To in na ranga da ƙwallo a raga busa mun man ka haƙura ko ka nuna tsakiya koma tsakiya. Sarkin bushi ba shi kenan ba, sai ka busa ka ce to ai ka tambaya ne ko akwai wannan Allah ya bai Abdulaziz kuɗi ba Allah ba. Akwai wanda ya bashi ba Allah ba, wanda bai kawo Abdulaziz ya ba Allah yana bashi kuɗi.
To shi ana magana APC ma an bata yana ce a tallata APC na ma ba.
Ai shi ubanta ne, kakanta ne, jagora ne a ƙasa, jagora ne a arewa. Ko mutum yana so ko baya so, Abdulaziz Yari zai kawo kujerar Tinubu a Najeriya. Shi zai kawo zaɓen Tinubu.
Samu da kwano daga jihar Zamfara mu ƙarasa Sokoto, ka san za mu keta ta birnin daji.
To mu je mu je Sokoton sai mu dinga duba hanya saboda Bello Turji mu dinga dubawa.
Nan kuma Sanata Aminu Waziri Tambuwal.
To Tambuwal.
Dan kishin ƙasar nan.
Manya.
Ya yi kira da 'yan Najeriya cewa a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen gwamnatin Tinubu kuma kada a sake zaɓarsa domin ci gaban ƙasa.
Yamma. Mai tarin hasada kenan, ka ji ka da Allah. Tsohon gwamna mai tarin hasada kenan. To ka jefa ni wani lawali, ina fagen shinkafa ka kai ni fagen tatsawarki, ka ji ka da Allah.
Kai na baba.
Ai kaga duka maganin kafiri, bin Allah maganin wajo Allah. Ai a dai Sakkwato ai sarkin yamma ne uban kowa.
Ai kwa sun ce tsohon wake mai hoda mai bata ciki, tunda an gane an je asibiti an daina zuwa.
To a daina cin waken mana a mutu.
Ai shi yasa ya ce a daina cin waken.
Duniya sai da kwana, in ba kwana kana kallon gidan kuma za ka fice.
Tofa.
Shi ya isa ya ja da manya, ya isa suwa suka nuna yi a duniya. Ai kowane gari da babba kuma kowa da babansa.
Alhaji Garba, mutum dan ya mako ana nuna masa hanya kuma sai ya haushi?
Ko yaro. Eh, wace makuwa? Mutanen da ba ku da jam'iyya ma kuna yawo a igiyar ruwa kullum ta Allah sai faɗa da dangi. Mun kori wani daga fati ba ma wani, duk wata mata na gargaza su ba su sani ba, suna nan kuma iyayen gidansu sun sani, mugunta suke musu saboda yaran wasu ne. Ai za mu ga wannan siyasa a Najeriya ga ta nan, kowa ya zuba ido.
Ganye dai iri ɗaya ne, amma kowace akuya tana da zaɓinta.
Kwarai ku Kabiru, haka ne.
Ka yarda da wannan?
Kai ma da zaɓin ka, ai ba za ka ci ganyen ruhu ba, amma kana cin na salad ko kana cin ka ci latar abin da ake kira salad, ka ci kabeji, kuma in ma ka samu abin da ake kira na'ana sai ka ranga ta shayi, ko ba haka bane?
A nan kuma cewa haka gwamnonin Najeriya ke da laifi kan matsalar garkuwa da mutane, in ji Buwala mai taimaka shugaban ƙasa kan yaɗa labarai. Ya ce sun damƙe kuɗin ƙananan hukumi, ba sa ba su abinsu.
To kowa kaga yana abin tsiya dai bashi akai, wani kuma gadayi gado ne. To amma dai gwamnoni suna da rawar da za su taka. Amma ni har gobe na faɗa 'yan Najeriya, malaman Najeriya ne suka ƙyale mutanen banza. Malami yana da yadda zai yi. Idan ma shugabanni sun ƙyale mu da 'yan ta'adda, ku malamai ai kuna da yadda za ku yi.
Yasin mai yatsu kake so a buga ta sha barkono?
Ai har mai fuka fuki su rangada. Su yi mai maciji ma mai tafiya a gadon baya. Don su tura ta. Me za a yi da ɗan banza? Ai mutumin banza maganin sa a kore shi. Kuma mun yi addu'a. Ko dai ku
Amma duk wanda ke ruwa hannu ai ba ta iya cin yaƙi na baba.
Farai kuwa, ai Allah ne mai sa a ci yaƙi. Ga addu'o'i nan kamin fi'atin qalila tun galabar fi'atan kasira tan bi iznin lahi.
Na baba, na baba, duniya almara.
Malaman malaman nan sun yunkura sun ce mu je da ikon Allah da ƙarfin Allah, akwai wanda zai bari? Wallahi ba wanda zai tsira. Kowa sai ya tafi. Ku je ku haɗa barkonon ku, ku yi aikin ku da kuka saba. Ku kori kowane mai laifi.
Alhaji Garba, bana Bahaushe ya magana.
To ya ce mai?
Ganyen da baya amfana akuya iska ce ajalinsa, ka yadda?
Eh, zan yarda da wannan, zan yarda. Kuma mai abin laifin in akuya ta samu ganye? Me ka gani? Wani ne kaga an kusa kashe shi?
Minista wuce naka na birnin tarayya Abuja.
Wuce zan zaki, wuce namijin duniya.
Ya ce PDP ba za ta iya lashe zaɓen shugaban ƙasa ba a zaɓen da ke tafi, ka yarda da wannan?
Ai tana cikin cikinsa ya haɗe ta. Ba shi ne babanta ba, Kabiru? Ai ya haifi a basa kuma ya haɗe a basa. Ai wahainiya tana irin wanda an ce maciji yana cin ɗansa ai ko? Kabiru. Maciji zai haɗe ɗansa in ya ga zai man wargi, musamman ɗan namiji ne mara kunya. Sai ce to koma ciki tunda abin naka ba kunya, zaka girma kai min kai ta'adi. To ai kaga wannan abin da Wike ya faɗa ko bai faɗa ba su ma sun san haka ko bai faɗa ba. To yanzu ma ba gwara ma PDP da wannan jam'iyyun na musu, jam'iyyun wancan na fita, wacce ta fita, hajiya kin fita ne miki ruma tana ta Zamfara ta fita daga ADC, ana taimata manna har da kiɗe kaɗe kaɗe ana taya ta farin ciki ta rabu da tsiya. Ai ta fara faɗar gaskiya. Wannan mata yan Zamfara, Allah saka miki. Ku zo mu APC.
Alhaji Garba, ga tambaya mai ruɗa bami. Idanu ke nuna hanya, amma kuma hankali ke nuna wadda za a bi, ka yadda?
Eh, duk wannan suna da amfani, da hankalin da idanu abu ɗaya ne, suna da amfani. Kuma yadda aka faɗa din na yadda. Wani abu ne?
Sun ce to bana sun gane hanyar APC da tsido ba abin bi bace, in ji wasu 'yan ƙasa.
Wannan masu magana tun bara ma ba su zaɓa ba. Daman can ba su zaɓi APC ba. Daban suke kallon APC, daban take kallon su ƙwarai kuwa. Ai tana da ma'azadanta tun farkon kafata APC.
Tana da baba.
Amma Tinubu zai maganin su, wallahi Tinubu ne shugaban ƙasa karo na biyu da ikon Allah.
Maleka birnin jihar Katsina.
To mu je garin duk kwarata.
Shugaban hukumar Hizba na jihar Katsina Malam Abu Ammar ya ce ba Tinubu ya kawo matsalar tsaro ba, don haka shi zai zaɓa a zaɓen da ke tafi.
Karama kalla, Allah ya gafarta malam daga Katsina. Malam wa?
Malam Abu Ammar.
Mai suna na ne ashe, to Malam Abu muna godiya. Kaga anan Hizba ta yi uba a Katsina.
Ta ji kisira ta hau kan kaulasan karatu ya zauna daidai.
Eh, a ya zauna, fito kai da'awa. Malam fito kai da ai dama aiki Hizba da'awa ko?
Eh.
Ku zo ku yi da'awa ku gaya mutane gaskiya su daina zage-zagen banza. Kuma gashi nan kullum shinkafa sauka take. Yalla ai irin wannan lamarin da kake kallo, mai godiya shi ya tsira, duk mai godiya shi ya tsira, amma mai yawan korafi wallahi da shi zai tafi lahira. Ai ba
Amma Alhaji Garba dan ɗan jagora ya aje makaho a bakin rami ya ƙi tsallakar da shi ya haure ya bai shi. Menene riba mai abin burga?
Yawa makaho mugunta, sai makahon ya jira Allah. Sai Allah ya kawo mai imani sai ya tsallaka da shi. Wani ɗan ne yi wannan? Ɗan banza ɗa kenan.
Waye wai da kake tamanna malam ya ce eh a bari dai ka tsana su fito su faɗa.
To malamai mu ka gaba ma raina malamai. Duk malamin ya fito ya ga gaskiya ya faɗa sai mu gode masa.
Olórí ọ̀làlú, aṣíwájú mi yẹ̀dú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú,